Ne shi sayan wannan fili a wajen waɗansu waɗanda aka ba, shi bai ma sani ba. To saboda haka su kuma 'yan kasuwa da suke haya a wannan guri, ga kayan su an riga an rushe. Ga filin idi, filin idi ba ma na gwamnati bane, na hukumar na masarautar Kano ne. Masarautar Kano su suka rubuto min ina gwamna, suna cewa ana suna so a ba su dama maimakon 'yan ƙwaya da kwace-kwace da ake a wajen fili. Wannan fili ana amfani da shi sau biyu kawai a shekara, da sallah karama da sallah babba. Kuma ka duba Ka'aba ma, ai kantuna ne suka zagaye ta. Saboda haka masarauta suka ce suna so a ba su dama su samu masu gine-gine, su ba su wannan guri su gina, sannan bayan shekara 25 duk wannan gine-gine da suka yi su fidda riba su maiwa da masarauta wannan gine, abinda ake kira BOT. Muka yi don musu haka. Yanzu an gina wannan fiye da kantuna 10,000 ne, an riga an gina su, an gama, ana haba ciniki. Muka zo muka yi babban gada a wannan wuri saboda go-slow. To yanzu haka duk wannan an je an rushe, ba notice ba komai. Waɗannan mutane gwamnati ce ta ba su approval, masarauta ce ta ba su approval. Waɗanda suke haya an sace musu kayayyakinsu. Za mu mun ce za mu turo muku bidiyo din, za ku gani yadda abubuwan suke faruwa. To waɗannan abubuwan sun zo mu ga shugaban ƙasa.
Yanzu ina aka tsaya kenan?
Abin da aka tsaya, mutane suna nan, yan wato human rights, yan human rights, waɗansu kai ƙara, waɗansu ma suna nan suna kai ƙara. Akwai wanda ma ya ce sai an biya shi biliyan 10 wanda aka rushe wa Daula Shopping Mall.
Kuma shi gidansa na wannan Daula har yanzu yana A rushe su an bashi kenan?
Har yanzu yana nan. Bai rushe ba.
Kana ganin ba zai fice ku haɗu ku yi sulhu ba kai da Kwankwaso saboda talaka Kano ya samu sauƙi?
To talaka kwana ai Kwankwaso ne. Mu mun gina Kano. Ai Kano ko ba da tsaro da muka yi a Kano, babu jihar da tafi Kano tsaro. Kai ka sani mun yi amfani da na'urori wajen ba da tsaro a jihar Kano, kuma babu wanda ya fi gwamnatinmu dawo da haba-habar ciniki a jihar Kano, domin mun yi manya-manyan wato kasuwanni waɗanda yake matasa sun samu aikin yi.
Kuma yawan gwamnan Kano, Kano yanzu hankali a tashi yake. Wani kira ga mutanen Kano domin su kwantar da hankali su?
An su kwana su yi haƙuri, amma su tafi kotu. Amma kai ma ka yarda da yanzu akwai tashi hankali a Kano ko?
Kowa ya shaida.
Kuma kantunan nan ba na Ganduje ko ɗaya, ko na ɗan Ganduje ko ɗaya babu.
Mun gode.
Saboda haka su yi haƙuri, Allah zai rama musu. Amma dai tsinuwa da ake wannan.